Da aure in ya zina hukuncinsa a jefe shi. Malam, to in ya tuba fa hukuncin na nan ko kuwa a'a dole sai an ko kuwa ainihin tubansa ya abin nan?
Ya danganta daga yanayin shari'ar da ake gudanarwa a yankin ku ko a ƙasar ku ko a jihar ku da dai sauransu. Idan Allah ya kaddara ko kuma ainihin wato kun samu shugabannin da suke aiwatar da shari'ar musulunci, to gaskiya malamai suka ce babu wani tuba da zai ɗauke wannan laifi idan ba ainihin wato a jifa aka yi wa mutum ba, tunda akwai shari'a ɗin kawai a aiwatar da ita. To amma idan Allah ya kaddara cikin iyawarsa ka tsinci kanka cikin gurin da ba a aiwatar da wannan shari'a ta musulunci, dan yanzu ko kotu ka je ka ce a jefe ka, ba su jefe ka ba. Ina fata an fahimta. Saboda a tsarin mulkin ƙasar da kuma yanayin abun nan babu wannan abun. Dama a tsarin hukuncin Allah ne da kuma shari'ar Allah ake da wannan, to kuma ba da shi ake hukunci ba. Haka ne ko ba haka ba? So ba za su aiwatar ba, sai dai su ce su maka wani hukunci daban sabanin wannan. To a ƙarƙashin wannan, tunda an tsinci kai a cikin yanayin da babu wannan shari'a ɗin ko ba a aiki da ita, to shikenan sai kai ta istighfari da tuba zuwa ga Allah. Idan Allah ya ga dama sai ya yafe maka. A wannan wani abu ne wanda yake da alaka da Ubangiji tsakaninka da shi. Ba za mu shiga tsakaninka da shi mu ce tunda ba a yi ma hukunci na jifa Allah ba zai yafe maka ba, ba mu isa mi wannan maganar ba. Amma dai mun sani cewa inda ana shari'ar, to lalle abin da Allah ya ce a yi ma din shine haka, a jefe ka din. To amma tunda babu wannan din sai kai ta istighfari, ba za mu shiga tsakaninka da Ubangiji ba. Akwai yiwuwar Allah ya yafe maka, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa, malam, ya halatta yaron da aka haife shi a ran da aka haife shi a yi masa huɗuba ko kuwa sai ya kwana 3 ko wani abu makamancin haka?
Dama abin da ya tabbata a sunna ɗayan uku ko ɗayan huɗu. A ranar da aka haifi yaro ana iya yi masa suna, ana kuma iya yi masa addu'o'i da tahaniki da shauransu tun a ranar. Idan an ga dama a jinkirta sai bayan kwana 3, wannan babu laifi. Idan an ga dama a jinkirta sai bayan kwana 5, wannan babu laifi. Idan an ga dama a jinkirta sai ranar suna, ranar 7, duka wannan babu laifi. An gane ko? Kawai abu ɗaya ne wanda ba za a yi aiwatar masa a ranar da aka haife shi ba, ko in ce abu biyu ba za a aiwatar masa a ranar da aka haife shi ko bayan kwana 3 ko bayan kwana 5 ba, sai ranar suna ake aiwatarwa. Shine yin yanka da kuma aski. Yin yanka da aski wannan ba a gaggauto shi, amma sanya suna da yi masa tahaniki shine kutubar da kuke magana. Abin da yasa nake yawan cewa tahaniki saboda kutubar da mutane suke yawan magana akan tafa bata inganta ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ta kiran sallah a kunnen dama da ta da iqama a kunnen hagu, maganar gaskiya hadisin ta bai inganta ba. Yana nan a cikin Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud, bai inganta ba hadisin, shine gaskiyar magana. A cikin wancan littafi da nake yawan yi muku ishara gare shi, Ahkamul Maulud fi Sunnatul Mutahhara, wanda wasu bayin Allah ɗalibai suka rubuta, Idul Abbasi rahimahullah, Allah ya saka mishi da alkhairi, yayi musu bitan littafin, sun doganta magana akai, sun kusan yin shafi 3 akalla suna magana akan hadisin. Daga ƙarshe dai sun tabbatar da cewa hadisin ta da sallah a kunna ko abin nan kiran sallah a kunnan dama da ta da iqama a kunnan hagu, hadisin bai inganta ba. Kuma ba a gina hukunci akan da'ifan hadisi. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka abin da ya tabbata shine yi masa tahaniki. Tahaniki kuwa shine tauna dabino ko kuma wani abu mai zaƙi kamar minti, duka ɗaya ne. In ba a samu dabino ba, a sami sweet a shago, ka aika a siyo maka ƙwaya 2 ko ƙwaya 1, ka sa a baki ka tauna ta zama yawu gaba ɗaya, sai ka buɗe bakin yaro ka kamɓala mishi ya shanye ta. Ko kuma dabino ka tauna shi, ka tauna shi yayi laushi ya kwaɓe da yawunka, sai ka buɗe bakin yaro sai ka yi bismillah ka kwamɓala mishi ya shanye da dabinan da yawunka gaba ɗaya, sai ka ce sunan ka wani, sai ka yi masa addu'a ta alherin duniya da lahira. Wannan shine tahaniki. Da haka wannan kowa zai iya yi wa kansa, zai iya wa ɗansa. Abinda malamai suka ce, in kai ba za ka iya yi ba, uwarsa za ta iya yi. In duk ba za ku iya yi ba, a samu wani wanda kake zata masa alkhairi, kake kyautata masa zato cewa mutumin kirki ne, malamin anguwarku ne, limamin masallacinku ne, malamin islamiyyarku ne, duka wanda kake kyautata kai ko ba malami ba ne, Ma damar ka gan shi nitsatse ne, bawan Allah mai son addini, mai kula, saka masa suna, sannan a yi masa addu'a da fatan alheri. Addu'a kuma ko da wanne yare ka iya ka yi ta, amma sai ka roƙo masa azaba kuma, ko ba haka ba ne? To kaga akwai matsala. Wani ya zo yana addu'a yana cewa Allahumma qatulni, Allahumma qatulni, Allahumma qatul. Kaga Allahumma qatulni ɗayan biyu, ko dai Allah ka tsine min albarka, ko kuma Allah ka kashe ni. Wanne ne mai kyau a cikin su jama'a? Babu. Amma shi ya ji ana Allahumma kaza, shi ma sai ya hada da qatulni, kaga bai yi ba. Saboda haka ka zaɓi addu'o'i na Hausa wanda zaka iya faɗa, ka san ma'anar me kake faɗa, ko Fulatanci, ko wanne yare ne kake da shi, kai masa addu'o'i da shi. Wannan shine abin da ya tabbata. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, ta kusa da ƙarshe malam, wannan yana cewa don Allah malam a yi haƙuri a yi mana bayani akan abin da ya shafi birthday da ake yi, ice domin birthday kenan, birthday da ake yi, wadda akwai wani ɗan uwa abokinsa kuma suna nan tare da shi a wannan gurin, ya matsa sai ya yi an masa bayani ya ƙi gamsuwa. Malam don Allah ya masa bayani me matsayin wannan abun a musuluncin, domin akwai abubuwan da yawa da musulmai sukan yi musulunci bai yarda da shi ba.
To gaskiya zan yi mamaki a ce mutum muna tare da shi a wannan majalisi, tsakani da Allah mutane ku ji tsoron Allah. Zan yi mamaki ƙwarai da gaske a ce muna tare da mutum a wannan majalisi na aƙida da tauhidi, wanda kullum mukan ja hankali akan ire-iren waɗannan abubuwa, amma a ce wai mai zuwa majalisin nan ne yake tunanin zai yi birthday. Ni abin zai bani mamaki ƙwarai da gaske. In dai za ka yi birthday, don me yasa muke yi wa masu maulidi raddi? Ko ba haka ba ne? Da shi kenan kowa sai ya koma ya musa maulidi, mu ce akwai na Malam Rabi'u ranan kaza ga watan kaza. Na fata an fahimta. Muna da na Abdullahi an ka ranan kaza da kaza. Ko ba haka ba? Ka gani? Ni kuma oga kwata-kwata sai a samu wata rana mu ma a danna wani raƙumi a yanka a ce to Malam Albani za a yi masa birthday, za a yi masa maulidi. Jama'a wallahi in dai mun yadda maulidi bid'a ne, in dai mun yadda kuma muna raddi wa masu yi, muna cewa ba su da tushe na a Qur'ani ko a sunnar Manzon Allah, to don Allah me zaka ce kuma akan mai birthday? Wannan fa sun danganta abin zuwa ga ibada ne, suka ce sunna ne, suka ce annabi yayi, suka ce har Allah ma san da ya maulidin manzon Allah. Haka suka ce Allah ma yayi maulidin annabi. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una. Allah yayi maulidin annabi, annabawa kafsan da suka yi wa manzon Allah maulidi, mala'iku gaba ɗaya suna maulidi, duk suka yi ta jawo maganganun ƙarya, duk muka rusa su muka ce ƙarya ne, babu shi a addini. Kuma sannan a ce a cikinmu kuma a samu wanda zai je ya yi birthday. Wallahi tallahi mu ji tsoron Allah. Birthday wannan ɗabi'a ce ta arna, kuma ita ma a cikin arnancin ma bid'a ce ita. Domin idan ka ɗauko Bible, Old Testament da New Testament, tun daga bangon farko har ƙarshe babu birthday gaba ɗaya. Ƙarya ne wallahi. Saɗaɗowa aka yi aka saka wannan Merry Xmas da ake yi, wannan Christmas da ake bid'a ne a Kiristanci jama'a. Bid'a ne a Kiristanci. Asali a addinin Kiristiyaniti babu Christmas, babu shi kwata-kwata. Sujudar ran Lahadi ƙarya ne a Kiristanci, babu ita. Duk kiristan da ya ce bai yadda ba, ba duka ba zagi, ya zo ya magana. Muna da littafin Ibn Taymiyyah, Al-Jawabu Sahih liman baddala dinal Masih. Sunan littafin kenan. Amsa mai gamsarwa ingantacciya ga wanda ya canza addinin Annabi Isa. Haka ya taraddi akan maganganun, ya ce duk waɗannan abubuwan bid'a ne a cikin Kiristanci, babu ita. Saɗaɗowa ta higo musu cikin addinin su ma ba su sani ba. Saboda haka babu wannan kwata a Christianity, ya za a yi ko musulmi ya ce zai abin nan? Sannan ku duba ku ga me yake faruwa na barna a birthday ɗin nan ne ka. A zo a yi wani cake malam, har kwangilagin cake ɗin fa ake barawa, irin abin nan gidajen restaurant da suke abincin nan, sai a kira su 20,000, 30,000, cake ne faranti ɗaya, 50,000, 100,000, 200,000. A rubuta sunan mutum a jiki, a rubuta sunan ita amarya in misali aure ne, ko in mata da miji ne, ko idan 'ya'ya ne. Wani yaron ma kawai shekara ɗaya zai wai a ce za a mar birthday, shi bai san me ake ciki ba. A kawo shi cikin hayaniyar mata, ai ta wahalar da shi yana tsala ihu. Ko ba haka ba ne? A miƙa wannan shi, a ai ta jagwalgwala yaro wai ana masa birthday, shi bai san tsiyar da ake ciki ba.
An wahalar da shi a banzar bazara wallahi. Eh? Wannan ɗabi'ar arna ce, ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Haramun ne mutum ya ce zai yi birthday. Birthday haramun ne, mu ba 'yan birthday ba ne. No more birthday fil Islam. Ba wani birthday a musulunci. In ku har muka ce akwai birthday, to mu yadda akwai maulidi. Wannan shine gaskiyar magana. Dan ba su da bambanci, dukkan su ɗaya ne wallahi. A wani lokaci ma abin da ake a gurin maulidin ba a yin sa a gurin birthday din. Saboda haka ƴan uwa ku ji tsoron Allah, tunda an ce kana nan to ka ji da kyau. Kuma ku ji tsoron Allah, wallahi ku dinga kawo irin waɗannan hanyar nasiha kenan. Kar ka ji haushinsa dan ya kawo cewa ka ce za ka yi birthday, ya kawo takardar ka nan. Balantana yanzu an fita ka ce to ba ni ba kai, ka kawo ƙara ta gurin malam. A'a, ka ji tsoron Allah, nasiha ce. An gane maganar da kyau ko? Nasiha ce. Wannan shine zaman da muka yi nan don mu gaya wa juna gaskiya. Ni ma in kun ga abin da ne ba daidai ba, ku rubuto takarda, in ba za ku iya samu na face to face ba. Ku ce malam kana kaza, ka ji tsoron Allah ka daina. Tunda Allah ya ce wa annabi ya ji tsoron Allah, waye ne ba za a ce mara ya ji tsoron Allah ba? Ya ayyuhan nabiyyi taqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqin. Allah ya ce wa annabi ka ji tsoron Allah, to waye wuce a ce masa ya ji tsoron Allah? Babu. Saboda haka ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah gaba ɗaya. Bai dace a majalisi irin namu nan wanda muke dirasar aƙida, kuna ji kalma ce za a faɗa amma ai taraddi akan ta, ana cewa mu'tazilawa sun ce Allah kaza ne, khawarijawa sun ce Allah kaza ne, jahamawa sun ce Allah kaza ne. Duk wannan yanzu mu ƙetare shi kuma mu koma muna aikata abin da arna ne suke aikatawa a cikin aƙidarsu da ibadarsu. Wannan yanka kek ɗin da ake yi fa wata ibada ce ta musamman da suke yi zuwa ga ababen bautarsu. Ina so ku san da wannan. Wata ibada ce, wani nau'in ibada ne. Saboda haka muna tsorace maka kafircewa Allah da aikata shirka a cikin al'amarin birthday. Iyaye ku ji tsoron Allah, ƴan mata suna zuwa suna waɗannan abubuwa, shugabanni suna yi. Kaga malam wai shugaba malam musulmi wai an yi surprising ɗinsa, an zo an shirya masa birthday, sai ya shigo ofis kawai shikenan sai a dinga tafi. Wallahi saboda kuma wallahi wannan happy birthday to you ɗin da kuke yi, wallahi idan na gani yadda ka san zan fashe da kuka, haka nake ji. Saboda su turawa sun iya furta kalmar, sun iya pronouncing ɗin kalmar yadda ya kamata, kuma dama da ke arna ne sai abin ya dace da su. To amma ka ga mutum da gare, da hula, da takalmi, wani ma da gemu, amma yana happy birthday to, haba malam. Abin wani bambara kwai wallahi idan ka gani babu daɗin kallo wallahi. Bambara kwai wallahi malam. Ba kai dace da abun ba. Ai al'adar ka bata dace ba, al'adar arna ce wannan. Saboda haka ina jan hankalinku da ku ji tsoron Allah, mu kiyaye irin waɗannan abubuwa da Allah bai yarda da su ba a musulunci, ba a zo da su ba, sunnar manzan Allah bata karantar da su ba. Allah ya shiryar da mu.
To sai tambaya ta ƙarshe wadda wata baiwa Allah ce ta rubuta takardar through text wadda tana kallon wannan karatun live yanzu haka. Malam, tana cewa wani abu ne ya shigar mata duhu wai akan abin da ya shafi karɓar garwashi na wuta a makwabta. Shin malam, wasu na cewa ba kyau, malam me matsayinsa? Ka fahimci magana? Na'am.
To farko dai gaskiya ina so mutane su ji tsoron Allah. A ƙashin gaskiya saboda Allah, wannan fatawa ɗaya daga cikin malamanmu ne ya ba da ita. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na wannan gari. Muna masa addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Ubangiji maɗaukakin sarki ya masa rahama idan ya mutu. Kuma ƙoƙari da yake wajen karantar da bayin Allah, muna addu'a Allah ya biya shi da aljanna. A gaskiya zan amsa wannan tambayar ne ba dan ainihin wato mai da martani ga malam da ya ba da wannan fatawar ba. Sai dai zan amsa ta ne saboda ta zo min a babin amana ta ilimi, tunda an riga an mun tambaya ban isa in ɓoye abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da ni ba. Saboda hadisin annabi ya tabbata cewa man su'ila an ilmin fa khatamahu, idan mutum aka tambaye shi dangane da wani ilimi sai ya ɓoye ya shiru saboda ganin kimar wani ko martabar wani, ya ɓoye ilimin Allah ko na annabi, to Allah zai masa linzami da wannan ilimin nasa zuwa wutar jahannama. To kaga wannan ba ƙaramin hatsari ba ne ko masifa. Ni gaskiyar magana a iyakacin karatuna, ɗan ƙaramin karatuna da ɗan ƙaramin ilimin da nake da shi, Ban ci karo da wani nassi da yake nuna cewa ba a aro wuta a kunna wuta a cikin makwabta ba. Ni ban ci karo da wannan nassin ba gaskiya. Wannan shine. To tunda ban ci karo da hi ba kuwa, zan gino akan abin nan, al'aslu al'ibaha, wato asali ya halatta. Domin aro wuta a zo a kunna a wani gida a hura ba wani abu ne wanda yake ɗaukar wani abu na aikin zunubi ko na aikin asha ko wani abu makamancin haka ba. Kuma ni ban ci karo da nassi na manzan Allah wanda ya hana ba. Abinda na ci karo da shi shine annabi ya hana a bar wuta a kunne, har yake cewa inna hadhihi nara aduwwun lakum, wannan wuta da kuke ganin ta makiyar ku ce, idan kun gama za ku kwanta bacci ku kashe ta. Kuma ya tabbata cewa manzan Allah yana umarni da a kashe fitilu da kuma a ci balbal, musamman a wancan zamuna da ya zamanto a ci balbal ake amfani da ita da kendir da shauransu. Nassi ya nuna cewa kafin a kwanta bacci a kakkashe waɗannan wutaci. Amma dai har na gama karatuna a wannan fagen, idan ina maimaita cewa har na gama karatuna, ta iya yiwuwa malaman da suka ba da fatawa su suna da nassi, ni ban sani ba. Domin shi karatun nan da kuke gani ba fa gadon gidan uban wani ba ne. Eh, ku ji da kyau, ba gadon gidan uban wani ba ne, ba na gidan ubana ba ne, ba na gidan ubanka ba ne kai ma. Gado ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka ta iya yiwa ka gama bundun bundun ɗinka baka gani ba. Jama'a, haka dai ko ba haka ba? To ina faɗin iya abin da ni na gano ne. So in ya tabbata ni ban hango ba, to falillahi alhamdu, sai a yi mana bayani. Amma dai gaskiyar magana babu inda aka ci karo da wannan sai da ya nuna cewa ba a aran wuta ko a karɓo gaushi a wani guri a zo a ainihin wato kunna wuta. Babu inda na gamu da wannan nassin, ni ban ganu da shi ba. Saboda haka na ginu akan al'asulu almenene al'ibaha, asali ya halatta. Don haka ya halatta a karɓo wuta a wani gida idan ba ku da ita ku kunna. Yanzu misali, ashana wuta ce ita ma ko ba wuta ba? Yanzu da Allah idan gidana ba ashana, emergency abu ya tashi cikin dare ko wani abu, sai na buga makwabci na waya nace da Allah ya karɓa min ashana a gurin matar shi, zan kunna wuta, za mu dafa kaza ko za mu yi wani abu kaza na gaggawa da ya taso. Yanzu wannan za a hana mutum don Allah? Eh, ba za a hana mutum ba. Saboda haka ni dai ban ci karo da wani nassi na cewa ya haramta a rubuta ba, gaskiya ban ci karo da shi ba. Amma idan Allah ya sa akwai shi, to fa lillahi alhamdu, muna so a kare mu ilimi. Allah ya shiryar da mu, Allah kuma ya datar da mu. Wallahu a'lam.
To sai masu bukatun addu'o'i. Akwai wanda ya ba ya turo 200 yake cewa a yi a sa asusun masallacin St. Locus, a yi ladan Allah ya kai wa mahaifinsa. Wannan ya rubuta takarda doguwa da dogon rubutu yake cewa don Allah malam da 'yan uwa su saka su a cikin addu'a, sun samu kansu a cikin jarrabawa na ainihin wato mahaifiyarsu wadda ba ta jin maganar kowa a duniyar nan, hatta mahaifinsu in yi mata magana ba ta sauraron sa. Saboda haka yanzu haka ma ta buɗe gurin yin abinci akan layi. Sun yi sun mata nasiha akan ta ji tsoron Allah ta dawo gida, ta ƙi. Malam, ku taya mu addu'a Allah ya ganar da ita ya shirye ta. Wannan yake cewa bashi yayi masa yawa, amma Allah sa shi cikin addu'a da shi da ire-iren su, Allah ya ba su ikon biyan bashin da ake bin su. Wanda yake cewa suna neman aiki, Allah Ubangiji ya ba su aiki mai albarka. An sace masa laptop da wayansa, malam ya masa addu'a Allah Ubangiji ya bayyana masa in ita ne alkhairi, in ba kuma bayyana ba shine alkhairi ba, Allah ya musanya masa don fi alkhairi. Akwai masu neman aiki daban-daban. Akwai wanda ya ce shi makanike ne, shi ma'aikaci ne, zai yi ritaya kwanan nan, malam sa ya cikin addu'a Allah ya sa ya gama lafiya kuma Allah ya sa ya samu abin yi bayan ya gama ritaya. Akwai masu bukatu na alkhairi daban-daban da suka rubuto. Akwai wanda ya ce, akwai wanda aka yi mace, malam an mun albishir na alheri da kai da al'umma kusa ni cikin addu'a Allah Ubangiji ya tabbatar da wannan albishir da aka yi min. Akwai marasa lafiya daban-daban da suka rubuto takaddunsu na suna neman rashin lafiya, Allah ba su lafiya. Akwai wanda ya ce matarsa tana ainihin wato ta aihu ya mace, yar kuma ba lafiya, suna asibiti, malam sa su cikin addu'a Allah ya ba yar lafiya. Wannan dan uwa yake cewa don Allah malam da yan uwa su sa yi cikin addu'a mahaifinsa an fita da shi waje domin a yi masa aiki. Allah Ubangiji ya sa a yi wannan aiki a sa'a kuma Allah ya ba shi lafiya. Akwai masu neman buɗi na harkokin kasuwa, yadda kasuwanci suka zama abin da suka zama, malam a sa yan kasuwa a cikin addu'a gaba ɗaya, Allah Ubangiji ya musu buɗe, ya warware musu matsalolinsu. Akwai masu damuwoyi da ainihin matsaloli na rayuwa duka, akwai masu buƙatu na alkhairi, mu muna ciki. Akwai sarkin Hausawa, jiya ya kira ni a waya yake, sai na ga wayansa ya ɗaga, ya ce sarki, sai ɗansa ya ce a'a, shi ne ba ɗan ba, ba baban ba ne. Tun ranar Laraba suna asibiti, mana an mai da shi asibiti. Na gaya malam cewar gashi an kuma jiya nake ba ina medical center a male medical ward a bed 18. Insha Allah wanda suke da za su je su gaisa, je su gaishe. Muna buƙatar malam sai cikin addu'a, Allah ya bashi lafiya.
To muna addu'a ga waɗannan bayan Allah da suka rubuto dangane da bukatunsu, Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Musamman wannan bawan Allah da mahaifiyarsu ta ba ta jin maganar mahaifi, kuma ba ta tafiya kan layi mai kyau, har ya kai matakin da ta je ta buɗe gurin abinci a waje, bayan kuma bata rasa abin da Allah zai rufa musu asiri ba daga gurinta da 'ya'yanta, kuma an yi an yi da ita ta ƙi ta bari. Ya Allah, muna roƙonka wannan baiwar Allah da take ƙoƙarin kama hanya na zubar da mutuncin kanta da 'ya'yanta da addininta, Allah ka shirye ta. Allah ka dawo da ita kan tafarki madaidaici. Ubangiji maɗaukakin sarki, ka nuna mata waɗannan kusakurai kuskure ne, ta dawo ta gyara su. Su kuma 'ya'ya muna addu'a Allah ya ba su ikon yi mata nasiha da jan hankalinta har zuwa lokacin da za ta fahimci wannan abun. Sannan muna ba su shawara su dage da addu'o'i, kamar yadda na faɗa ɗazu cikin bayani na, akwai irin wa'azin da ba zai yiwu kai wa iyaye ba, akwai kuma irin jan hankalin da ba zai yiwu a yi musu ba, saboda suna da wani immunity daga gurin Ubangiji, akwai wata rigar kariya da Allah ya ba su, akwai abin da bai yiwuwa kai musu, dole sai ka bi su a hankali. To babban abin da za su mai da hankali shine yi mata addu'a, tunda addu'ar su akan ta karɓaɓɓiya ce, Allah zai karɓa. Da haka su ci gaba da yin addu'o'in da yin ibadoji da kuma yin wasu sadakoki domin su kai kukansu zuwa ga Ubangiji, Allah ya shirye mahaifiyarsu. Muna addu'a subhanahu wata'ala ya ainihin wato shirye ta da sauran bayin Allah baki ɗaya. Shi ma sarki da yake asibiti, muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya bashi lafiya, Ubangiji maɗaukakin sarki ya sauwaƙe masa. Sauran waɗanda suke da jinya, wanda suke tafiya da ita, da wanda suke asibiti, da waɗanda kuma jinyar ta shafe su, da su da iyalansu, ya Allah muna roƙonka Allah ka sauwaƙe musu, Allah ka ba su lafiya. Dukkanmu nan muna da buƙatu na alkhairi, da marasa lafiyanmu, da wanda muke da lafiya, da wanda suke da buƙatu na alkhairi, da wanda suke da damuwoyi. Ya Allah ka san damuwoyin kowa, Allah ka biya musu buƙatunmu na alkhairi ga baki ɗaya. Eh, akwai wannan bawan Allah da aka fitar da shi waje domin yi masa aiki. To muna addu'a Allah ya sa a yi wannan aiki a dace, Allah kuma ya dawo mana da shi wannan ƙasa lami lafiya. Subhanahu wata'ala ya warkar da mu daga dukkanin cututtuka da muke ainihin wato ake ainihin fama da su. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.